Alhamdulillahi, kissa ce wadda take ajiba game da wani bawan Allah, wani dattijo mazaunin birnin Jidda, wanda wata rana ɗansa ya zo daga Yemen, wanda shi asalin wannan dattijo ɗin ɗan ƙasar Yemen ne amma mazaunin birnin Jidda. To da ɗansa ya zo daga Yemen ɗin nan, sai ɗan yake ba shi labari cewar jikanyarsa, ma'ana ‘yar wanda ya zo ɗin, ba ta da lafiya sosai. Tana fama da rashin lafiya na blood cancer. An yawo asibitoci duka a birnin Yemen ɗin, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da mafita ba. Hakanan ya sa wannan babban bawan Allah sai ya ƙudurta cewa to bari ya je ya duba yanayin halin da wannan jikanyarsa take ciki. To lokacin da ya je wannan ƙasa ta Yemen ɗin, haƙiƙa ya ga yarinyar, to suna nan tare dai ɗan kwana biyu, ran nan kawai a cikin dare, misalin ƙarfe 3 na dare, sai ga ainihin wannan yarinya ta farka daga bacci irin kamar a firgice, sai ga ta zo wurin wannan baba, kakanta kenan, sai ta gaishe shi, yake cewa menene, me kike buƙata? Ta ce a'a, mafarki ne ta yi, gashi ta zo Ka'aba tana ɗawafi, sannan kuma ta zo ta sumbanci Hajarul Aswad, sannan daga ƙarshe kuma ta je ta sha ruwan Zamzam, Allah ya ba ta lafiya da haka. To wannan bawan Allah sai ce a to wannan mafarki babban al'amari ne, sai bai ɗauke shi da wasa ba. Sai ya ce gaskiya wannan akwai wani saƙo a cikin wannan mafarki. Daga ran Allah ya waye, sai yake baiwa mahaifin ita wannan yarinya labari, ɗan shi kenan, cewar kaji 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 abin da wance ta zo mana shi, kuma yarinyar nan fa shekarunta 4 ne kacal, shekarunta 4 ne. Sai ya ce ga labarin da ta zo mana shi a mafarkinta, abin da ta gani. Sai ce a to ai baba, wannan abu gashi an je an yi bincike, mun yawon duniya, duk asibitocin nan ba a samu mafita ba, ina za a ce yanzu a ɗauki wata ɗawainiya, ina za mu je yanzu sai an yi passport, a yi visa, a yi menene, a ce a ce wannan babban aiki. Sai ce babu komai. Shi bai ɗauki wannan mafarki na wannan yarinya da wasa ba. Ya ce akwai wani saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar a cikin wannan mafarki. Shi ke ce a je a yi mata passport, a yi visa, ya yi duk inda abin da zai iya yi. Suka kama hanya, ba su tsaya ba sai birnin Jidda. To bayan sun isa, akwai wani babban malami, Sheikh Ra'ad, wanda shi ne yake ba da labarin, na ji da kunne na ne, ba labari nake ba ku ba. Sai yake cewa, sai shi wannan baba ɗin yake ba wannan Sheikh ɗin gashi gashi abin da ya faru tsakaninsa da wannan jikanya tasa. Sai ya ce to shi ne sai wannan Sheikh ɗin shi ma sai ya girmama wannan lamarin mafarkin na yarinyar da abin da wannan bawan Allah ya zo da shi, domin suna tare da shi, ba san komai game da shi in ba alkhairi ba, babu wani alaƙa ta jini, amma bawan Allah ne, ma'abucin bin Allah ne da wajen ibada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'a ar-rajulu ya'taju al-masajid fashhadu lahu bil iman. Duk lokacin da kuka ga mutum yana kusantar masallatai, duk lokacin ibada ana da yi da shi a cikin masallatai, Annabi ce ku yi masa shaida da imani. To irin wannan shaida ce suka yi ma wannan bawan Allah. Shi kuma wannan Sheikh Ra'ad ɗin ya girmama lamarin, sai ya ɗauko moto ya ce su tafi. Suka taho Ka'aba, aka zo aka yi ɗawafi. Yarinyar nan ba ta iya tafiya. Shi Sheikh Ra'ad ɗin shi ya ɗauke ta a kafaɗin shi, ya je ya ɗawafi da ita tare da duka ƴan uwan wannan kakanta da shi. Aka je aka yi ɗawafi aka gama, suka zo Hajarul Aswad, ta sumbanci Hajarul Aswad. Aka je aka bata ruwan Zamzam, ta sha ruwan Zamzam. Sai ya ce to mu koma. Suka tafi can, aka je ga likita. Ce gashi gashi yarinyar nan bata da lafiya, kaza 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 kaza. Likita ya ce to bari a yi gwaje-gwaje. Aka yi gwaje-gwaje gwaje, result, sakamakon da ya fito, irin sakamakon da ya fito ne a can ƙasar Yemen ɗin. Sai aka ga cewa tana ɗauke da blood cancer. To yaya? Sai su ma suka dawo da baba ɗin da wannan Sheikh ɗin, su ce yaya, ga mafarkin da yarinyar nan ta yi shekaru 4, ga kuma an je duk abin da ta yi mafarki an je an yi, sannan kuma ga abin da ya biyo baya ba a ga waraka ba kai tsaye. Suka ce mu ƙara koma Ka'aba. Sai suka ƙara koma Ka'aba, aka je Sheikh Ra'ad ɗin nan da ya ɗauke ta, aka yi ɗawafi da yarinyar nan, aka gama, aka zo Hajarul Aswad, yarinyar nan ta sumbanci Hajarul Aswad, aka je ta sha ruwan Zamzam. Bayan nan suka sake dawowa. Da suka zo wannan mustashfa, wannan babban asibiti, aka ga wannan babban likita ƙwararre a wannan fanni, sai ce suka ce mun zo ne a ƙara duba. A duba mene? Ba na duba maku ba, Na gaya muku cewar gashi blood cancer ne take da shi, menene kuma za a yi wani abu? Da Allah ku tafi kawai. Sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da Allah a sake dai gwada mana, muna da sha'awa da haka. Da yake babban malami ne. Haka aka sake gwadawa, aka duba. Likita ne yana gwadawa sai turus, sai kuma bai ga blood cancer ɗin nan, sai bai ga wani rashin lafiya ba. Ya ƙara gwada, ya ce me kuka yi, wani asibiti kuka je, me aka yi? Suka ce wallahi billahi allazi la ilaha illa hu, ba abin da muka yi wanda ya wuce mun je Ka'aba dawafi da yarinyar nan, ta sumbanci Hajarul Aswad, sannan ta je ta sha ruwan Zamzam. Da wannan dalili ne muka yi tawassuli bisa abin da mafarkin da wannan yarinya ta yi a ƙasar Yemen. To wannan ne muke kyau zato da shi ne Allah ya bata lafiya, kuma abin da ya warkar da ita. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u Zamzam lima shurba bi, su ruwan Zamzam duk niyyar da ka sha su a kanta, to da wannan niyyar ne Allah subhanahu wata'ala ke biya maka buƙata. Assalamu alaika ya Rasulallah.